Biyo bayan matakin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na cewa gwamnatinsa za ta ba tallafi domin rage raɗaɗin matsalar tsadar rayuwa sakamakon janye tallafin man fetur da ta haifar, tuni 'yan ƙasa Najeriya suka fara bayyana mabambantan ra'ayoyinsu kan matakin gwamnatin tarayyan. Yayin wani zantawarsu da wakilin Musaddam Ibrahim, wasu daga cikin mazauna Yola fadar jihar Adamawa sun bayyana mabambantan ra'ayoyinsu kan shirin tallafin, inda wasu suka yi na'am da matakin, yayin da wasu ko suka ce a kai kasuwa sakamakon abin da suka bayyana na rashin alfanun shirin gare su. Hajiya Maimuna Mai Tuwo a kasuwan Bypass da ke garin Jimeta da ma Malam Sa'adu Tinka na cikin waɗanda suka yi marhaban da shirin, tare da kira ga shugaban ƙasa da ma masu ruwa da tsaki a gwamnatin tarayya da su tabbatar da an bi tsarin da zai sa talaka ya amfana daga shirin kai tsaye.
A tsarin kan ya yi kyau, mun gamsu da shi tun da za ta kawo mana tallafi. Gaskiya tsarin ya yi kyau, amma in bata tallafa mana ba, a gaskiya shi ma gwamnatin da kansa shi ma zai san lalle talakawa suna cikin halin ƙaƙa na. A gaskiya gaba ɗaya ma muna son a buɗe bodan a mana tallafin. Wanne ne ba a so a ciki?
To me yasa kuke so a buɗe boda?
A'a, saboda abinci ya ishi mutane mana. A shinkafan nan baya zuwa, ba a samun shinkafa, masu noma sun yi karanci, ba su da kuɗin sayan taki da wani sauran abubuwa da za a yi noma, duk babu. Gaskiya abun ya yi tasiri, abu ne mai kyau. Kuma gaskiya tsakani da Allah, idan za a ba da tallafin nan, a san hannun da ake ba da tallafi, don gaskiya wasu ba zai shiga hannunsu ba ma, ko gani ba za su yi ba, kuma su ne da wahala, sai a ɗauka a ba mai ƙarfi ƙarfi, mu ba mu da shi.
In muka duba lokacin da suke kamfen, ba lungun da ba su sani ba, kuma duk lungun da suka je suna da jagora wanda yake musu ido. Sannan kuma in har ana so ya iso ga talaka, to akwai ƙungiyoyi. Duk wata sana'a da ka sani a doron ƙasar nan a Najeriya tana da ƙungiya. So kuma kowane ƙungiya ta san mutanenta. Ma'aikata, kowane ma'aikata sun san yawan ma'aikatansu. To kamata ya in za a raba ɗin, in ma shi tallafin kayan abinci, in ma kaman ko wani jari da sauransu da kamfanoni da aka ce za a gudanar. To idan aka bi ta hanyoyin ƙungiyoyi da masu unguwanni, to duk abin da aka bayar insha Allah zai iso ga talaka.
Su kuwa Musa Ahmad da Ali Muhammad SO na cikin masu ra'ayin cewa gwamnatin tarayya ta mayar da tallafin man fetur maimakon ba su tallafin, wadda a cewar su shirin ba zai yi wani tasiri a gare su ba.
Wannan tallafi bai da amfani a gun talaka.
Me rashin amfanin shi?
Rashin amfanin shi guda ɗaya ne. Asibiti kaɗai ya ishe ka, ga asibiti, ga kuɗin makaranta, ga NEPA. Ai in za ka ƙara wa mutane kuɗi, gwamnati ta mai continue kullum za ta dinga kawo mutane hatsi ne, ai ka san abu ba mai ɗaurewa ba ne. Amma tallafin mai, ai ka san abun da ya ɗaure ne a ƙasa. Ai kaga idan aka ce yau gwamnatin Najeriya, akwai ƙasan da kusan tsadan man mu ɗaya, ko kuma sun fi mu ma tsadan mai, ko kuma mu fi su tsadan mai, ko an ƙara kuɗin nan, inda a ce gwamnati ta ɗauki nauyin asibitin talaka da makaranta na yaran talakawa. In za ka ƙara wa mutum a kana so ka ɗora mishi nauyi, sai ka rage masa wani nauyi. Ba mun ce ƙarin nan bai kyau ba, amma ƙarin nan ya yi kyau, amma menene gwamnati ta yi wa mutane? Don ka ce za ka ban 8,000, za ka yi continue ba dubu, ka ban 8,000 yau, gobe jibi na cinye shi.
Eh, ban ƙi cire mana subsidy ba, amma ƙasashen da suke sai da mai ƙasa da dala 1 ko sama da dala 1, muna labarin an cire musu kuɗin makaranta, an cire musu kuɗin wuta, kuma zuwa asibiti duka mai ciki da yaro ƙarami duk ana rage musu. To mu yanzu babu abin da aka rage muna. Sannan an zo an ce an cire subsidy ɗin nan, ba abin da aka cire muna shi, komai muna yi. To an baka 8,000, kuma can gefe kana asara sama da 30,000 ko 40,000. To me 8,000 za ta yi maka? Kaga ba abin da za ta yi. Ni abin da nake roƙo, subsidy nan yana da amfani a wajen mu talakawan Najeriya.
Me amfanin shi?
Yawa, amfaninsa, mace mai ciki in ta hau mashin za ta je a yi tiyata, inda za ta je asibiti, in za ta biya ₦100, za ta biya ₦50 ta je, ko ta biya 30 ta je. Kaga ta samu sauƙi, na cikin ma ya samu sauƙi. Na fi so in aka mai da subsidy nan, in akwai ana kukan cewa ana biyan direbobi suna saida a Kamaru, to me yasa? Ai muna da civil defense, muna da yan sanda, muna da kwasta, muna da duk abubuwan da ka sani na kan tsaro wanda ba mu da shi. To me yasa ba za a tare iyakoki ba? In an ga mota ya tsallaka, a tabbatar an biya mata subsidy kuma ta tsallaka, a harbi direban mana.
To shin koyaya masana ke kallon matsayar gwamnatin tarayya kan janye tallafin man fetur da kuma yunkurinta na ba da tallafi da zai rage raɗaɗin tsadar rayuwa sakamakon cire tallafin man fetur ɗin? Farfesa Abdullahi Bashir malami ne a Jami'ar Abuja.
Wato kaman abu ne wanda duka su biyu, wato zaɓi ne mai wahala, ko gwamnati ta ci gaba da biyan tallafi na zunzurutun kuɗi, mai kuma yana da arha, ana samu da sauƙi, kuma gwamnati ya kasance ba ta da kuɗi, ko gwamnati ta cire tallafi ta samu kuɗi don yin wasu ayyuka. To zaɓi ne, kamar da na gaya maka, zaɓi ne mai tsarkakiya. Amma yanzu ka ga yadda rayuwar jama'a ya koma, ana kowa kusan yana kuka, ana cikin damuwa na rashin kuɗi da rashin abin da tsadar rayuwa. Ko gwamnati ta buɗe mata iyakoki, ko gwamnati ta sayi motocin safa-safa ta raba, ko gwamnati ta ƙirga kuɗi tana bawa wasu wanda suke cikin zafi, duka wannan ba zai kawo sauƙi ba. Idan dai ba a gina matatu kuma aka gyara matatun da suka ɓaci ba, dala zai ƙara tashi kullum. Yanzu haka yana kusan 1,000, zai iya cimma 1,000. Man nan da muke biya 600 zai zama 700 ko 800.
Janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi dai na ci gaba da shan muhawarori a wajen masana a Najeriya, yayin da ɓangare guda aka zuba ido don ganin yadda shirin tallafi da gwamnatin ƙasar sace za ta yi don rage raɗaɗin tsadar rayuwa sakamakon janye tallafin man fetur ta haifar. Riyad Ismail, labaran Switch Online TV.